Siyasa za ka ga cewa idan mutum iya son ya yi nasara, idan abin na jama'a ne, sai da jama'a yake yiwuwa, sai ka ga ya sawo riga ta addini, ko dai ta fuskar rawani ko riga ko ta fuskar kalmomi. Abu ne da yake a fili, idan ka kalli siyasar Najeriya, musamman mu da muke Kano, akwai babban abin misali da yake faruwa wanda dukkan mutumin Kano ya kamata a ce hankalinsa ya kai kai. Na farko, mun gani cewa an zuba zaɓe a shekaru da suka wuce guda 4, kuma mun ga yadda zaɓe ya kasance a Kano, duniya ma ta gani. Ko da dai muna kana wani ɓangare ne, kowa ya ga abin da ya faru a zaɓe a Kano. Amma wannan shekarar da ta zo, wato da Allah Maɗaukakin Sarki ya zama mai hikima, mai iya kamu, wanda dama kun sani hakimun ne kuma alimun ne. Wato da Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya nuna wata mu'ujiza tashi, waɗansu mutane da suka aikata wani abu na kunya, na rashin daraja a jihar Kano, wanda a tarihin Najeriya ba a taɓa samun wani mutum da yake da immunity ya aikata abin kunyar da ya kai girman wannan ba. Domin an ga mutumin da yake da immunity wanda a doka haramun ne a je a kama shi a tutse shi a gaban kotu, amma sai aka gan shi a wato a motar 'yan sanda, wanda kowa ya san ba rage mara hanya suka yi ba. Mu ba za mu ce kaza ya sata ko kaza iyaga ba, amma dai abin da kowa ya sani ne cewa lallai ba rage mara hanya suka yi ba. An gani 'yan sandan saboda su bai kansu kariya, saboda sun kama mai immunity, sai suka ce tseratar da shi suka yi. To amma abin da kowa ya kamata ya tambayi kansa shine, shin 'yan fashi ne suka tare shi, 'yan sandan suka je suka tseratar da shi, ko kuma gidansa ɓarayi suka haura sai 'yan sanda suka je suka tseratar da shi? Abin nufi, daga me aka tseratar da shi? Ko shakka babu, wannan abin da ya faru a tarihin Najeriya ba za ka iya kawo ɗaya ba. Idan kuma akwai, ka shiga comment section ka rubuta min wani abin kunya guda ɗaya da wani mutum mai wannan muƙamin. Kaka kawo min wanda bai kai shi muƙami ba, wanda dai ya kai muƙamin wannan har ma iya da immunity, wanda ya aikata abin kunya irin wannan, ba za ka iya kawowa ba. Domin wato kar ka kawo min wani mutum da yake da babban riga da babban matsayi wanda aka iya karɓar wani abu yana sawa a aljihu, kar ka kawo wannan, saboda wannan abu ne wanda yana pending, wato shi bai yadda ya aikata ba, yana ma ganin cewa ƙazafi aka yi mar. Kowa ya gani a shirin da aka yi na a faɗa a cika da gidan wani talabijin, ya faɗa cewa wato wannan 'yan adawa ne suka yi don su hana shi shiga takara, ƙarya ake mar, kuma very soon suna nan ba za su faɗi me suke yi ba, za su kunyata wa'annan mutanen, za su kama su, za su hukunta su. A nan ma muna tunawa shi wancan bawan Allah mai wannan muƙami cewa ga mulki fa yana ƙarewa. Wannan abin da ka faɗi a gidan wancan talabijin, mun ga har yanzu fa shiru. Ka faɗa ka ce ƙarya aka yi ma wannan ɗauri da kake karɓa kake sawa a cikin babbar riga, 'yan adawa ne suka shirya, amma kuna nan kuna yin wani abu da ba za ku faɗi ba. Ana nan za a zo za a ku kama wa'annan mutanen, ku kunyata su, ku hukunta su. Da yawa dama mutane sun ce wannan borin kunya ne, ka rasa amsar da zaka bayan ne a gurin, tutsiye ka akai kamar za ka yi kuka, shi yasa ka ba da wannan amsar, ba gaskiya ba ne ba. To Excellency, muna tuna maka cewa mulki fa yana karewa, har yanzu mutane ba su ga ka kunyata wa'annan mutanen, ka tutsiye su, ka kama su, ka hukunta su ba. Kar fa ka sauka shiru fa a ce gaske ne. To kaka kawo wannan. Idan ka kawo wannan, kaga yana pending, dan ya ce a jira shi a bashi lokaci, very soon zai zo ya karyata wannan abin, a kama mutanen a hukunta su, ba za su faɗi shirin da suke yi ba ne ba. Al'ummar Kano da Najeriya ba su manta ka faɗi wannan abin ba, kada dai mulki ya ƙare shiru fa baka kunyata su ba. To kaga tunda wannan yana pending, sai a jira. Amma shi wancan, ba wani mutum wanda yake da hankali da basira da zai iya zuwa ya kare wancan abin da ya faru. Shi wannan ko shakka babu, duk wani ɗan Kano, duk wani ɗan Najeriya, duk wanda yake da rai a duniya ya gani ya je ya aikata wani abu wanda a tarihin Najeriya, ina maimaitawa, ba wani abin kunya da aka taɓa aikata mai girman wannan. Amma abin takaici, ko kuma kafin na zo nan, da Ubangiji ya so ya nuna mu'ujizarsa da girman ikonsa, wannan mutum biyun da suka je suka aikata wancan abin kunya a 2019, da aka zo takara a wannan shekarar, wato yanda ka san wahayi, wannan mutum biyun sai aka zo aka tsaye da su, aka ce su ake so su yi takara. To fa, aka ce me? Su ake so su yi takara. To a nan abu biyu ne: ko dai abin da ake zargi cewa idan ka aikata rahin daraja, abin zubar da mutunci, abin kunya a Najeriya, maimakon a hukunta ka, har ma tukwici ake baka. Wato sai ya zama idan haka ne, idan wannan zargi gaske ne, sai ya zama wannan abin na rahin daraja, na rahin ƙima da suka aikata ga al'ummar Kano, shine mahukunta suka ga cewa to wannan fa abin da suka yi, maimakon a je a ɗaure su a gidan yari, ko a yi musu bulala, ko a yi musu ɗaurin rai da rai, a'a, tukwici ma ya kamata a yi musu da takara. Wannan kwa shi ma wani rahin daraja ne na biyu, wanda ya aikata mummunan abu, maimakon kai mar uquba, sai a ga ka zo ka ɗauki wani abu da mutane masu daraja ake bi, ka ɗauka ka ce shi ka bi, wato kamar kana so ka ce tukwici ne na wannan rahin darajar da kai. Ko shakka babu, wannan abu ne da al'ummar Najeriya, musamman al'ummar Kano, ya kamata su kalla, su gode wa Allah. A ɓangare na biyu da nake son ambata, abin godiyar Allah shine wannan mutanen biyu da suka yi musu wannan zalunci, suka cutar da su, suka wuni a rana, suka zaɓi abin da ransu yake so, amma waɗansu mutane saboda buƙatarsu suka zo suka zubar da mutuncinsu da mutuncin iyalinsu da matsayin da Allah ya ba su, suka ƙwace wannan abin. To al'ummar Kano, Allah ya nuna muku cewa iya son ku, kuna da wata baiwa, ba zai bari sai an je lahira ba. Tun a duniya gashi nan ya turo muku wa'annan mutanen da hannunku, ku yi musu uquba, ku rama abin da suka yi muku kafin a je lahira. Domin ba su takara da aka yi kuma su biyun tare, a wannan a fili yake cewa wannan Ubangiji ne ya turo muku su domin ku rama abin da suka yi muku kafin a je lahira a yi hisabi. Me yasa na fara buɗe wannan bidiyon da maganar ci da addini? Abin takaici, shi wannan mutum da ya aikata wannan abu, za ka ga duk inda zai yi magana, kalma ɗaya biyu sai ya sa addini a ciki, ya sa Allah, sai ya ce Allah ne mai yi, idan Allah ya ba su madalla, in bai ba su ba wanda ya biya za su taya shi murna, za su zo su yi kaza. Abin mamaki, ya manta fa wancan abin da ya faru ba a shekara 50 ba, ba abu ne da ake cewa labari kunne ya girmi kaka ba. Mutanen da rai da lafiya, mutanen Kano sun san shi ne wancan mutumin da za su tambaye shi wai wannan wani irin tauhidi gare shi, daga shekara 4 zuwa yanzu ya je wannan karatun tauhidin, ko kuma dama iya da wannan karatun tauhidin ya aikata wancan abin. Wannan abin tambaya ne da mutanen Kano za su tambaye shi. Ko shakka babu, saboda yadda muke girmama addini, yana ruɗan mutane da wannan furta kalmar Allah din, wanda ina cikin waɗanda ya ruɗa, domin kowa ya gani a wannan 2023 din, baya da wata 2 ma, da na kalli wasu kalmomi da kuma waɗansu mutanensa suka gamsar da ni kalmomin da yake amfani da su, ni a matsayina na ɗalibin ilimi ta fuskar addini, Sai na girmama wannan kalmomin nashi kuma na ruɗu da su. To idan ni zan ruɗu, to ina ga wanda ba su kai ni ba? Kaga ilimi na bai taka kara ya karya ba, amma waɗanda ba su kai ni ilimi ba kuma su kuma suna da yawa su ma. To kaga in har ni zan ruɗu, to wanda ba su kai ni ba fa? Ko shakka babu alhaki ne a kanmu mu fito mu wayarwa da mutane kai cewa kar a ruɗe su da wa'annan kalmomin wanda tarihi ya haddace ba gaskiya ba ne ba. Kai a tauhidi ai ka faɗi, ai kai bai kamata a ji kalmar tauhidi a bakinka ba, ai kai ka faɗi warwas a tauhidi. Allah ya jarraba tauhidinka, ka faɗi warwas, faɗuwar baƙar tasa. To kaga ai abin kunya ne a ce a jika kuma ka zo ya zama kamar wawantar da mutane kake yi, domin Allah ya yi wani hukunci ka ƙi karɓa. To duk da dai ban sani ba, afallahu amma salaf, Allah yana afuwa akan abin da ya wuce. Ba mamaki tuba ka yi, ka je kai sabon karatun tauhidi yanzu shine ka dawo kake jaddadawa. Shi yasa nake cewa Kano ta yi wani mutum da ake cewa ɗan siyasa ne, malamin ƙarya, wanda ake ganin kamar iya da ci da addini, kuma ya yi gwamna a Kano. To lallai Allah ya kawo wanda ya fi shi ƙwarewa wajen ci da addini. Allah in dai da gaske wancan malamin ci da addini yayi, wanda ni ban yadda ba, ina girmama wancan malamin, ina kallon cewa da gaske yake dan ban same shi da wani laifi na zahiri ba. To idan gaske ne ci da addini yake yi, to lallai tarihi zai manta da shi, dan oga ya zo wanda ya fi iya ci da addini ya zo. Duk da yake akwai wani matashi ɗan uwanmu wanda shi ma na lura ƙwararre ne ta fuskar ci da addini, in aka yi wasa zai iya ci da addini ƙwarai da gaske. To amma shi ta inda ya faɗi da ya zo sai ya tattare a gindin 'yan Kannywood. Ci da addini zai ija aya ya ce kaza, ya ce Allah ne, amma da ya tashi faɗuwa iya zuwa ya tafi wajen 'yan Kannywood, mawaƙa da 'yan fim. To kaga wannan ci da addinin nashi ba zai tasiri ba, saboda duk masu hankali za su kalli cewa da ya zo ma ba wajen masu addinin ya tafi ba, wajen masu ruhe addinin ma ya tafi. Kaga da abin da zai faɗi wannan ba zai tasiri a gun mutane ba, an san ƙarya yake lallai. Amma shi wannan gaskiya a fili yake cewa a zai iya yin nasara akan mutane idan ba a fito an wayar da kansa an ankarar da su ba. Za mu yi ƙoƙarin wannan ƙwarai da gaske, za mu yi ƙoƙarin wayar da kan mutane akan wannan. A nan nake cewa za mu ɗauko layi na wayar da kan mutane akan ire-iren waɗannan abubuwa ɗin. Ba na so in kama sunan jam'iyya a wannan bidiyon ko na kama sunan wani mutum, amma dai mutane da suke kallo suna ji na, suna gani na, kuma tunaninsu bai ɓace ba, suna iya tuno abin da na faɗi. Shi wancan ɗan takara ina so in tuna mishi wani hadisi da nake sa ran yayi. In dai ka yi arba'una hadisi, za ka ga wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wato ka tuna da Allah a lokacin da kake cikin yalwa, cikin farin ciki, cikin wadata, zai tuna da kai a lokacin da kake cikin tsanani, cikin buƙata. Ina fatan ka tuna wannan hadisin. Lokacin da 2019 ta zo, abin da ya faru, kana cikin gwamnati, kana kaza, kana kaza, ya kamata ka yi amfani da wannan tauhidin naka a wannan lokacin, ka bawa Allah lamarinka, to lalle zai tuna da kai kai ma lokacin buƙatarka. Bai kamata ka nuna cewa ba za ka karɓi hukuncin Allah ba, kuma sai yanzu da ka zo kana neman wata buƙata a gurinsa, ka zo kuma kai mursisi ka nuna kai abin Allah kake nema, sai abin da Allah ya yi, sai hukuncin da Allah ya yi. Mutane wato idan sun fahimce ka akan wannan, ka yaudare su akan wannan, shi fa Allah ba a yi mai wayo. Allah yana ji, yana gani, kuma yana da ilimi mai zurfi, ya sani. Wala yushiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Lalle ka sani ba a kewaye ilimin Allah, shi Allah yana kewaye da kai, yana kallon ka. To wannan shine abin da nake so in tunatar da wancan ɗan takara da kuma waɗanda suke ƙoƙarin wato ruɗuwa da abin da yake.